الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba zan ɗauki dogon lokaci ba domin akwai darasi da babban limaminmu ya saba yi mana, kuma za a ci gaba da wannan darasin Allah maɗaukin sarki ya amince. Muna addu'a Allah ya sa albarka. Amma akwai buƙatar na ja hankalinmu tare da yi mana kira gaba ɗaya. Babban matsalar ta ɗauki hankalin al'umma a cikin waɗannan satuttuka shine matsalar da ta shafi ƙasar Nijar, inda aka samu sojoji ƙarƙashin jagorancin wani babban hafsan soja da ake cewa Abdulrahman Tchiani suka hambarar da gwamnatin shugaban farar hula na ƙasar, Muhammadu Bazoum, wanda wannan ya jawo cece kuce mai zafi tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen Afirka ta Yamma, wacce mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu yake jagoranta, wanda har ya kai ga ECOWAS ɗin ta yi barazanar ɗaukar mataki na ƙarfi. Idan aka ce ɗaukar mataki na ƙarfi, to abin da ake nufi shine ɗaukar mataki na soja, kai hari da yaƙi zuwa ga ƙasar Nijar. Wannan yunƙuri na ECOWAS ya tada wa mutane da dama hankali, musamman a nan Najeriya. Ba Najeriya kawai ba, duka ƙasashen Afirka idan ka je haka ne. A Najeriya ma, musamman Najeriya ta Arewa. Ƙarshe matsalar ma ta zama ta Najeriya gaba ɗaya, ba matsala ce da ta shafi musulmi kawai ba. Ya kai ga hatta waɗanda ba musulmai ba a nan Najeriya sun fito sun nuna rashin goyon baya su akan kai wannan hari. Idan ba ku manta ba, wannan ya jawo manyan maluma na wannan ƙasa suka haɗu suka tattauna a nan birnin tarayya Abuja, suka kuma nemi izinin ganin shi shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu a matsayinsa na shugaban Najeriya kuma a matsayinsa na shugaban ECOWAS, inda suka tattauna da shi a nan gidan gwamnati, a fadar gwamnati, suka kuma nuna masa rashin goyon baya na kai wannan yaƙi ko kai wannan hari. Dalilan da suka gaya wa shugaban ƙasa, dalilan sun kama hankalin shi, wanda wannan ya jawo ya ba maluman dama su shiga tsakani wajen ganin yadda za a yi sulhu tsakanin ECOWAS da su shugabannin soja da suka karɓi mulki. Masu bibiya a social media sun ga zuwan wannan tawaga jamhuriyar Nijar da kuma irin karɓar da aka yi musu, kuma suka tattauna da wayannan jagorori, kuma suka ɗauko rahoto mai faranta zuciya na ganin haske na samun hanyar sulhu da warware matsalar ba ta yaƙi ba, wanda na sanya zuwa yanzu suna ƙoƙarin su isar da wannan rahoton zuwa ga shugaban ƙasa. To ba rahoton ne zan gaya muku ba, wannan aikin kwamiti ne ta gabatar wa shugaban ƙasa da rahoton, sannan kuma shi ya ga matakin da zai ɗauka. Amma a daidai wannan gaba, shi shugaban ƙasa da ya ba da wannan dama, ya buɗe wannan ƙofa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashe na ECOWAS, musamman waɗanda suke renon Faransa, kowa ya ga taron da suka yi, kuma ya ga irin yadda suka fusata, suna nuna cewa sai dai a je a kai yaƙi. Amma shi shugaban Najeriya ya ce a'a, kamin a gama yaƙi sai an bi duk hanyar da za a ga an warware matsalar ta hanyar sulhu ba ta yi ba kamin a yi maganar yaƙi.
A nan gurin ya nuna jaruntaka. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya taimake shi akan wannan manufa tashi. Hakanan akwai Alhaji Mele Kyari, shugaban kamfanin Najeriya na NNPC, ya taka rawa mai yawan gaske domin ya ga an samu wannan nasara. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka.